Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar wato Jamhuriyar Benin, akan batun wato hararen ta'addanci da ke ci gaba da kamari. Wanda yanzu haka shugaban ƙasar ta Benin, za ku ji wato ya koka game da wato rashin haɗin kai na wato ƙasashen wato Afirkan baki ɗaya. Inda kuma za mu je ma batu akan wato ƙasar ta Rasha da kuma Ukraine da kuma ƙasar Najeriya, akan batun da ke faruwa na wato zargin da ake na wato wani wato tsama da ake fara samu tsakanin shugaban Najeriya da kuma wato mataimakinsa, duk da wato a yanzu haka gwamnatin wato Bola Ahmad Tinubu ta musanta wannan kalami. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi tun daga fari a ƙarshe akan wato abubuwan da ke faruwa a nahiyar duniyar. Amma idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa.
Ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida ta yi ƙirarin kashe sojojin Jamhuriyar Benin 70 a wani yanki mai iyaka da makwabciyar ƙasar Nijar da Burkina Faso. Majiyar tsaro ta tabbatarwa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an kai harin ne a katafaren gandun dajin nan da ya haɗa iyakokin ƙasashe uku na Parc National du W, wanda ke iyakoki da Benin da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. Daman da yankin ya jima yana fama da matsalolin tsaro da hare-haren 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi, inda aka kashe ɗimbin fararen hula. Benin da makwabciyarta Jamhuriyar Nijar na 'yar tsama tun bayan da gwamnatin Nijar ɗin ta katse hulɗar diplomasiya da uwar gijiyarta Faransa tare da korar sojojinta daga ƙasar, amma kuma ta ci gaba da zargin Benin da neman zama uwa makarɓai, wato uwa da makarbiya da dakarun Faransar da hukumomin Nijar ɗin suka kora. A tsakiyar watan jiya ma dai sai da shugaba Patrice Talon ya koka da rashin haɗaka da ake samu kan batun yaƙi da ta'addanci a tsakanin ƙasarsa da sauran ƙasashe maƙwabta irin su Jamhuriyar Nijar, inda ya ce hakan na haddasa mummunan naƙasu a fannin tsaro ga Benin. Francis ya yi tozali da ɗimbin mabiya ɗariƙar Katolika da suka yi dafifi suna dakon fitowarsa a wannan Lahadi a fadar Vatican da ke birnin Roma. Zaune a kan keken guragu tare da nuna alamu na jin jiki, Papa Roma Francis ya isar da saƙon Urbi Orbi ga mabiya ɗariƙar fiye da biliyan 1 da miliyan 400 a duniya. A cikin jawabinsa da aka karanta, jagoran Katolika mai shekaru 88 ya caccaki yanayin da ake ciki na ayyukan jin kai a zirin Gaza, tare da kira ga ɓangarorin biyu na Hamas da Isra'ila da su daidaita domin sako waɗanda ake garkuwa da su da dakatar da yaƙi don shigar da kayayyakin agaji. Ba sa jagoran na mabiya ɗariƙar, wato na mabiya addinin Krista, ya bayyana cewa ba wani cikakken zaman lafiyar da za a iya samu madamar ba a mutunta 'yanci na addini da walwala da 'yancin bayyana tunani ba a duniya. Tun a gabanin fitowarsa dai fadar Vatican ta sanar da cewa Papa Roma Francis ya gana da mataimakin shugaban Amurka JD Vance a wani ɗan takaitaccen lokaci, wacce take zuwa watanni bayan da Papa Roman ya caccaki manufofin shugaban Amurka Donald Trump na korar 'yanci rani a ƙasar. Jami'an 'yan sanda a Jamus na ƙoƙarin gano mahari ko maharan da suka bindige wasu mutane biyu har lahira a yammacin ranar Asabar a Bad Nauheim da ke tsakiyar ƙasar. Rundunar 'yan sandan ta ce ta gano alamun raunuka masu, wato raunuka masu nasaba da harsasai a cikin mutanen biyu da aka kashe a bakin gida, wato a bakin gidansu na jihar Hesse da ke tsakiyar Jamus. Sai dai kuma ta ce ba wata barazana da kisan ka iya haifarwa a yanzu ga al'ummar yankin. Dubban jami'an tsaro dai na ta shawagi, kama daga masu sanye da kaki har zuwa ga na farin kaya, a ƙoƙarin da suke na zakulo waɗanda ko wanda ya aikata aika-aikar. Sai dai zuwa yanzu rundunar ta 'yan sandan Jamus bata kai ga yin ƙarin haske kan halin da ake ciki ba.
Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakaranta sun daƙile wasu hare-hare daga abokan gaba Ukraine a daren wannan Lahadi. Wannan kuwa duk da shelar wato ƙwarya-ƙwaryar shirin shugaba Putin na tsagaita wuta da ya yi a Ukraine. Moscow ta ce dakarun gwamnatin Kiev sun yi mata barazana a yankunan Shukiya Balk da kuma Bagotri na yankin Donetsk da ta mamaye, ta amma kuma ta yi nasarar kakkaɓe har-haren a cikin hanzari. A yammacin jiya ne dai shugaba Vladimir Putin na Rasha ya sanar da shirin tsagaita ƙarar makamai na tsawon sa'o'i a fafatawar da suke da Ukraine, a wani mataki na sahalewa jama'a damar yin bukukuwan Easter a cikin tsanaki. Sai dai tun ba a je ko ina ba, Ukraine ta sanar da cewa Rasha ta saɓawa alkawarin da ta yi. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Jami'an gwamnatin Congo sun sanar da dakatar da jam'iyyar PPRD da tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila bisa hujjar marar hannu dumu-dumu a bata kashin da dakarun ƙasar ke yi da 'yan tawayen M23. A cikin wata sanarwar da ta fitar, ma'aikatar harkokin cikin gidan Congo ta ce gum da bakinsa da Kabila ya yi a daidai lokacin da ƙasar ke fama da murƙushe mayaƙan 'yan tawayen M23 masu goyon bayan Rwanda na daga cikin wasu alamomi da ke tabbatar da cewa yana da hannu a rikicin. Kazalika ma'aikatar ta ce hatta ma dawowarsa a cikin ƙasar Congo da ya yi ta hanyar shigowa daga yankin Goma da ke hannun 'yan tawayen na M23 na ƙara tabbatar da wato zarge-zargen da gwamnatin take yi masa. Sai da har zuwa yanzu jam'iyyar tsohon shugaban bata ce uffan bakan wannan mataki. A shekarar 2029 ne tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila, wato 2019 ne tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila ya miƙa mulki a hannun Felix Tshisekedi a ƙarƙashin wani ƙawance da suka kulla da ya kai ga gudanar da zaɓe, da amma daga bisani ƙawancen ya yi ragon kaya. Tuma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu lokaci ne da zan bar ku domin sauraron shirye-shiryen da muka yi muku tanadi ɗaya bayan ɗaya. Ai sauraro lafiya.
Ko ta haɗin gwiwa ce wadda ta fito daga masu sauraron mu ta intanet, Mrs. Diana James da Madam Jummai Bulus daga ƙaramar hukumar Jere a jihar Kaduna, Najeriya. Suka ce don Allah muna so ku tambaya mana likita, wai menene zona disease, wato ciwon da ake wa laƙabi da ciwon bulala. To Mrs. Diana James da Madam Jummai Bulus, na miƙa wannan tambayar taku ga wakilinmu da ke Kaduna, Ibrahima Yakubu, wanda shi kuma ya danƙa ta ga Dr. Hassan Ibrahim, shugaban asibitin Biba da ke Tudun Wada Kaduna, ga kuma amsar da ya baku.
To, zona disease an sa mishi babban suna ne hakanan. Yawanci a likitance muna shi ma muna ce mishi herpes zoster. A Hausa kuma na jin yawanci ana ce mishi ne bulala, ciwon da ake cewa bulala. Shi herpes zoster ko zona disease abu ne da yake faruwa ta kwayan cuta da ake cewa virus. Virus ɗin nan shine irin dai wanda yake kawo wanda ake cewa chicken pox. Chicken pox shine karambo ko? To wannan kwayan cutan da yake kawo karambo shine yake kawo wannan zona disease, herpes virus yake kawo abin da cewa bulala. Abin da ke faruwa yawanci virus ɗin muna da shi zai iya shiganka haka nan farko, to amma kuma zai iya faruwa ga dalilin karambo da ya faru tun shekarun baya. In ya je gama shi wannan na shingles ɗin, herpes yana tasowa dalilin cewa wannan virus ɗin, kwayan cuta, ya je ya shafi, ya zauna a jikinmu, ya shafi a yanayin da ake cewa nervous system ɗin, nerves ɗinmu. Za ga yanayin inda yake fitowa kamar da kowa inda zai san bulala, za ga irin shashe yake ɗauka, kamar irin layi yake ya fara daga gadon bayanmu, irin daidai tsakiya haka inda ce spine, ya zagayo gaba. A wannan a likitance akwai abin da muke cewa dermatomes, jijiya na nerves, jijiyan da yake kawo da kake jin zafi ko motsa jiki ko na abu a gangan jikinmu, yana tasowa ne akan ake cewa layi layi, dermatomes. Yana da sunaye namba namba da duk wani sashi na wannan jijiyar na da yake baya haka, kamar da zaga bulala na ya zagayo daidai shashen wannan nerve ne. So shi wannan kwayan cutar da yake kawo shingles ɗin, da yake kawo abin da muke cewa zona, wanda shine bulala, yana zagayowa ya je ya shafi wannan abin nerves ɗin ne, sai ya fito da ƙwayan haka irin da irin zaga irin yayi raɗo-raɗo, irin ƙuraje sun taso da ɗan ruwa a jikinsu, kuma ka ji suna zafi kamar ka ɗoɗa irin ka kusan ɗoɗa iron abin zafi a cikin fatanka. To haka shine ake cewa wannan bulala da ake samu.
To ya yake yaɗuwa kuma ya hatsarin shi yake ga rayuwar bani adama?
To Ya ana ɗauka, zai iya samu a ɗauka kamar da ake cewa a samu ƙarambo ƙarambo irin ga yara ko tari ko mura haka zai tafi. Virus ne wanda zai iya tahowa a iska. Wannan shi shingles in ya fito ya taso bulala ƙurajen nan, in ya fashe daga nan ana iya samun ƙwayan shi ma virus ɗin ya yaɗu, wanda wani ma zai iya safan jikin shi in akwai. Amma yawanci yawanci kafin mutum ya same shi haka yi duka jikinmu na da ƙarfin garkuwan da yana yakan irin waɗannan abubuwan ƙanana ƙanana. A da an yi irin rigakafin irin wani abubuwa, yanzu an yaƙi irin ƙarambo, an ce babu shi a duniya sai jifa jifa da ake samu. So ba wani takamaiman wannan rigakafin. So yawanci yana yaɗuwa in akwai rauni a garkuwan jikinmu. In akwai rauni a jikin garkuwan jikinmu, ko da a ce watakila da ka yi wannan ƙarambo ɗin, to zai iya kamar irin a ce wani irin ƙwayan kuma ya taso haka nan. To in akwai rauni, raunin garkuwan jiki zai iya tasowa, watakila a ce mai karyewan garkuwan jiki, wanda a ce watakila mai HIV watakila, da ko kuma mu ce mai ciwon daji, a ce kansa watakila, ko kuma a ce ma mai ciwon siga. Duk wani abu da zai kama rauni ko rashin isasshen lafiya a jikinka, to in wannan virus ya yaɗu ya shafi wannan nerve ɗin, shine zai kawo irin wannan abin da ake cewa nerve wanda zai iya to ta wannan fanni ta ɗauka da kuma ta irin yayi tasiri a jikinka, sai in akwai irin wani fannin rauni a garkuwan jikinka yawanci yake fin yawa.
To me alamunsa, doctor?
Alamunsu shine kaga ƙurajen nan su.
Babu shakka 'yan kwanakin nan wato batun hare-haren 'yan bindiga a wato ƙasashen Afirka na ƙara kamari, musamman wato Jamhuriyar Benin, Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali. Wannan babu shakka shugaban ƙasar Benin ya tabbatar da cewa idan da a ce wayannan ƙasashe za su haɗe kansu guri guda su wato ajiye tafarkin wato wata gaba ko kuma wato wata rigingimu da suka faru domin tabbatar da wato an haɗe kai domin yaƙi da ta'addanci, to fa babu shakka da a samu gagarumin nasara. Sai dai kawo har yanzu wato wannan batu bai tabbata ba, domin wato ƙasashen wato na Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali da za su aminta da kalamin wato shugaban ƙasar Benin domin haɗe kai domin wato yaƙi da wato ta'addancin da ke ƙara wato addabar wato ƙasashen. Wanda babu shakka mai sauraro, ya kake kallon wannan lamari na wato hare-haren 'yan ta'adda a kafatanin wato wasu ƙasashen Afirka wanda suke fama da shi a wannan lokaci? Wace shawara mai sauraro kake ganin wato gwamnatocin ya kamata su ɗauka domin wato ganin wato sun samu nasara a wato ƙasashen nasu? Mu yana muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.